Zagi za su taɓa girmansa, suna ganin mutuncinsa, suna ganin waye. A maganar banza ce, maganar banza ce kake yi. To ku taɓa shi, ku taɓa shi, mu kuma mu taɓa Shehu Tijjani. In baka ganin mutuncin Malam Ahmad, mu kuma ba ma ganin mutuncin Tijjani, mu kuma ba ma ganin mutuncin Inyasi. Mu waɗannan duk a gurin mu tantiran maƙaryata ne, maƙaryata ne da suka yi wa Allah ƙarya, suka yi wa manzon Allah ƙarya. Kuma a gurinmu ba su da bambanci da ɗagutai waɗanda ake bauta koma bayan Allah, don sun yi zo da addini ne wanda ya saba wa Allah, ya saba wa na manzon Allah. Suna da'awar abin su duk da su da shi ya fi na Allah, ya fi na manzon Allah. Ita Salatul Fatih cewa ake tafi ta annabi, tafi salatin annabi. Ita Salatul Fatih cewa ake tafi Alƙur'ani. Ɗahir Bauchi ya faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ku da yawan ku kun maimaita cewa wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya yana daidai da wanda ya karanta Ƙur'ani so 6,000. Salatul Fati Tijjani a saukarwa, Ƙur'ani Muhammadu Rasulullah aka saukarwa, amma ka yadda tafi Alƙur'ani so 6,000. Kai, wannan duk ba zato bane, wannan duk ba renin wayo bane, sai dan an taba Shehu Tijjani. Waye Shehu Tijjani? Ƙarya ce ko gaskiya? Idan hadisin annabi, hadisul ahad, ya zama akwai zato, akwai kokwanto a kai, maganar Shehu Ibrahim da ya ce Tijjani yana karɓo saƙo daga annabi kai tsaye, babu wani ɗan saƙo, babu wani shehu tsakaninsu, babu wani sahabi tsakaninsu, wacce magana ce a ciki ya kamata ta zama ƙarya? Wallahi da Inyas ɗin da Tijjanin duk maƙaryata ne, wallahi tallahi. Wai kai tsaye yana karɓo saƙo daga annabi, kuma tazarar shi da annabi saboda shekara 1000. Wannan fa wanda ya yarda da wannan a matsayin aƙida, wai Shehu Tijjani da ya shekara 1000, annabi ya shekara 1000 da wani abu sannan a haife shi, ya yarda maganar da ya faɗa cewa yana ganin annabi, annabi na bashi saƙo kai tsaye, wai ya yarda wannan daidai ne, wannan gaskiya ne, wannan ba zato ba ne. Amma hadisin annabi wanda wasu ɗaiɗaikun sahabbai ne suka ruwaito, ba jama'a cikin sahabbai ba, wai wannan bai yarda da shi ba, zato ne, wannan ƙarya ne, bai yarda ba, akwai shakka da kokonto. Amma wannan magana babu shakka ko? Shehu Tijjani ya ce yana tambayar annabi direct ba indirect ba, yana tattaunawa da shi direct ba indirect ba, bayan tazararsa da annabi saboda shekara sa bakin mu a ciki ba. To amma Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum shekaran jiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ɗan shafa magana, shafa ta kawai yayi sai ya wuce. To sai ya zamana ya haifar da matsala gaba ɗaya. Ƙasar ta ɗau zafi da shekaran jiya da jiya da yau. Sai ya zamana cewa da ƙaramin ɗan bida'a da babban ɗan bida'a kowa ya koma kan Malam Ahmad Tijjani, wato suna ganin bai musu daidai ba, ya soke su, ya ci mutuncinsu. Malam abin da ya faɗa shine ya ce idan har wani ne ya ce bai yarda da hadisi ahad ba, hadisin da mutum ɗaya ko biyu ko uku suka ruwaito daga annabi, wannan ya zama zanniyu thubut ne, ba qat'iyyu thubut ba. Idan har wato ainihin cewa dan mutum ɗaya, biyu, uku ne suka ga rawaito, ba su kai adadin da ake ce mai mutawatir ba, ba za a karɓi hadisin ba, ko kuma hadisin ba za ka rantse ka ko ka zama kana da yaƙini kan cewa wannan hadisin hadisi ne da manzon Allah ya faɗa ba. Malam Ahmad ya ce to idan har wannan maganar haka ne, to ba mai aƙidar wato ainihin Tijjaniya ya kamata yi wannan maganar ba, don shi mai aƙidar da yake bi ta Tijjaniya, wato ainihin shi mafarki ma hujja ne a addininsa. Da haka shi ba wai maganar a ce mutum ɗaya ko biyu ko uku ne kaɗai sun ruwaito ba, a'a, shi wato ainihin akan samu mutumin da ma bacci ya kwanta ya yi mafarki ya faɗi wata magana kuma ya yarda wannan maganar addini ne. Malam sai ya bada misali, ice yanzu misali ita Salatul Fatih nan, shi ma shi Sheikh Ahmad Tijjani shi kaɗai fa ya ce manzon Allah ya bashi ita, kuma tazarar annabi da Shehu Tijjani shekara sai da aka shi annabi ya shekara 1150 da barin duniya sannan a haifi Shehu Ahmad Tijjani, amma ya kawo Salatul Fati ya ce kuma wannan annabi ne ya bashi. To wanda ya yarda da wannan, duk da cewa mutum ɗaya ne ya faɗa, Sheikh Ahmad Tijjani ne, ba su 10 ba ne, ba su 30 ba, ba su 40 ba, amma ka yarda wannan maganar ta inganta daga Shehu Ahmad Tijjani. Amma kuma maganar da sahabin annabi ya ruwaito daga annabi shi kaɗai ko su biyu, wannan ita akwai zato. Amma maganar Shehu Tijjani da ya ce annabi ya gaya mai, duk tazararsu da annabi, wannan ba zato ba ne. Wanda ya ce wannan ai rainin wayo ne.
Don Allah, ba renin wayo bane? To me maganar da malam ya faɗa mai zaɓi a cikin wannan? Babu. In har za ka ce baka yadda da hadisul ahad ba, hadisin da mutane wanda ba su kai adadin mutawatir ba wanda suka ruwaito, to ai abin da ya fi zama ka zama ya zama zato, a fi cancanta a fi ɗabbaka shi a matsayin zato, shine wato ainihin maganar da mutum ɗaya kwanta bacci ya tashi ya ce wai annabi ya bashi, kuma tazarar shi da annabi sama da shekara 1000. Su ko waɗannan sahabban da suka ruwaito hadisul ahad, su fa sun rayu da annabi. To shi yasa sai na ga ƙurar ta yawa, har waɗanda ba su cancanta ba ma suna sa baki a ciki, musamman masu singileti ɗin nan wanda suka shahara da cin mutuncin mutane. To sai na ɗauko wasu abubuwa guda uku. Bari ku ji maganganun Shehu Ahmad Tijjani guda uku kawai za mu ba da misali, sai mu ji waɗannan maganganun su ma ahad ne ko mutawatir ne. Sannan waɗannan maganganun ya kamata a ƙaryata ko kuwa hadisan annabi ahad ya kamata a ƙaryata? Waɗannan maganganun suka fi zama zato ko hadisan annabi ahad? Yana daga ciki, wato ainihin duk ɗan Tijjaniya ya yarda da wannan, cewa shi Ahmad Tijjani ya akhudul ahkami anillahi, wai yana karɓo hukunce hukunce kai tsaye daga Allah, wa anir rasuli, sannan yana karɓowa kai tsaye daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya faɗa a cikin wasu baitoci nashi, idan ka duba wato ainihin Addurratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, zaka samu wannan mujalladi na 1, shafi na 73. Shehu Ahmad Tijjani ke cewa kana yaran nabiyya fi hali yaqazatin wa laysa yagibu anhu miqdaru tarfatin wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Yake cewa wa kana yaran nabi, wai Shehu Ahmad Tijjani ya kasance yana ganin annabi fi hali yaqazatin, a hali na farke, hali na farke, wa laysa yagibu anhu miqdaru tarfatin, annabi baya kuya game da shi daidai da misalin tarfata ainin, kiftawar ido, annabi bai kaucewa daga kan idan Shehu Ahmad Tijjani. Sannan wa yas'aluhu, Shehu Tijjani yana tambayar manzon Allah an kulli amrin, ga kowanne al'amari, yuriduhu, wanda yake son tambayar manzon Allah ko da yaushe, duk abin da yake son tambayar shi yana tambayar shi kai tsaye. Fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Wannan fa abin da Shehu Tijjani ya faɗa kenan, kai tsaye yana wato ainihin ganin annabi a hali na farke. Yanzu wanda ya shekara, sai da annabi ya shekara ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu sannan a haife shi, idan ya zo ya ce yana ganin annabi, yana wa annabi tambaya, ga shi ga annabi, babu wani abu a tsakaninsu, wannan magana ce ya kamata ta zama zato, ta zama ƙarya, ko hadisin annabi da yake hadisul ahad? Ta ya mutumin da ya shekara tsakanin shi da annabi shekara 1000? To wai wanda ya yarda da wannan fa, wanda ya yarda da wannan a matsayin aƙida, wai Shehu Tijjani da ya shekara 1000, annabi ya shekara 1000 da wani abu sannan a haife shi, ya yarda maganar da ya faɗa cewa yana ganin annabi, annabi na bashi saƙo kai tsaye, wai ya yadda wannan daidai ne, wannan gaskiya ne, wannan ba zato ba ne. Amma hadisin annabi wanda wasu ɗaiɗaikun sahabbai ne suka ruwaito, ba jama'a cikin sahabbai ba, wai wannan bai yarda da shi ba, zato ne, wannan ƙarya ne, bai yadda ba, akwai shakka da kokonto. Amma wannan magana babu shakka ko? Shehu Tijjani ya ce yana tambayar annabi direct ba indirect ba, yana tattaunawa da shi direct ba indirect ba, bayan tazararsa da annabi sama da shekara 1000, ita wannan ba zato ba ne. Magana ta biyu, suna cewa shi ma wannan idan ka duba a cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani nan gabana. Ka san wani lokaci ba mu cika kwai ba sai da zakara, saboda kar wani dan iska ya ce ga sunan ƙarya suka faɗa. A Jawahirul Ma'ani ne kuma Allah ya sa duk gashi nan ana saiwa a kasuwanni mun mallaka. Gashi nan magana tana nan a ciki. Mai Jawahirul Ma'ani ce ya mayyara al-Mustafa al-Hadi ya qazatihi mushafahatan mushafahan fayarahu al-ayn wal basaru. Yace ya wanda yake ganin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya qazatihi, a farkensa, a farke yake ganin manzon Allah karara. Sai ce mushafahan, wato ainihin ba tare da wani shamaki ko wani abu ba da yake a tsakaninsa da annabi, fayarahu al-ayn wal basaru, da idanunsa da ganinsa duka yana riskar manzon Allah Kai tsaye yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake masa tambayoyi da dukkan abubuwan da yake faɗa zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Shehu Ibrahim Inyas yana daga cikin maganganun da shi ma yayi a cikin wato ainihin wato Kashiful Ilbasi, shi kuma zaka same shi a shafi na 41. Shehu Ibrahim Inyas ya ce: yuqirru bi anna Abal Abbas Tijani kana ya'khudhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, sarraha dhalika bi qawlihi. Yace wato ainihin illa anna sayyidina wa maulana wa shaykhana wa wasilatana ila rabbina Abal Abbas Ahmad bin Muhammad al-Husna manna Allahu alaihi. Yayi kirari bayan ya faɗi makaman Abul Abbas da sauran abubuwa, sai ya ce wato ainihin shugabanmu Ahmadu Tijjani, Allah ya mai wata irin baiwa, wai manna Allahu alaihi, Allah ya yi masa baiwa. Wace irin baiwa? Bil akhdhi anin nabi, ta yadda yake karɓo sako daga annabi sallallahu alaihi wasallam, mushafahatan, kai tsaye, min gairi wisaqati, ba tare da wato ainihin wani abu a tsakani ba, babu wani tsani, min gairi wisaqati ahadin, babu tsanin wani mutum guda, min al masha'ikh, na daga wato ainihin shehunnai. Wato kai tsaye yake karɓo saƙonni daga manzon Allah, babu wani mutum guda a tsakanin shi da annabi. Wannan magana ƙarya ce ko gaskiya? Idan hadisin annabi, hadisul ahad, ya zama akwai zato, akwai kokwanto a kai, maganar Shehu Ibrahim da ya ce Tijjani yana karɓo saƙo daga annabi kai tsaye, babu wani ɗan saƙo, babu wani shehu tsakaninsu, babu wani sahabi tsakaninsu, wacce magana ce a ciki ya kamata ta zama ƙarya? Wallahi da Inyas ɗin da Tijjanin duk maƙaryata ne, wallahi tallahi. Wai kai tsaye yana karɓo saƙo daga annabi, kuma tazarar shi da annabi saboda shekara 1000. Wannan ba maƙaryaci ba ne, wannan ba ƙarya ba ce, wannan ba zato ba ne, sai hadisan annabi waɗanda suke ahad. Kenan yanzu sahabban annabi su ne ba udul ba, su ne ba masu adalci ba, su ne ba masu gaskiya ba, su ne ake da zato a kansu ko kokwanto. Amma shi Shehu Tijjani, shi wannan tabbataccen mutum ne, suka ne, shi amintacce ne, an yi da shi. To waye da shi? Na rantse da girman Allah, tataccen makaryaci ne shi. Waye da shi? Kuma waye tabbatar da adalarsa? Waye tabbatar da cewa shi nagartacce ne? Kuma ya ce sahabban annabi su kuma su ba za a karɓi tasu ba. Lalle sai dai in shaidan kuwa ranka yi akar makallahu. To magana ta uku, ban gama ba har yanzu. Ko a basu haka. Magana ta uku, shi Tijjani, wato a yadda su Tijjaniya suke rayawa da yadda ya karantar da su, wato shi mukaminsa wato ya tsallake mukamin sahabbai da tabi'ai baki ɗaya. Shi ba a sahabi bane, ba tabi'i bane, ba tabi'u tabi'ina bane, amma a aqidar duk ɗan Tijjaniya, da ka taɓa Tijjani gwara ka taɓa sahabi. Wallahi yanzu cewa waɗannan hadisan zanniyat ne, ai sahabbai ne suka taɓa. Amma kaga yanzu kuma Malam Ahmad Tijjani Salatul Fati ne ya taɓa, da Tijjani ya ce annabi ne ya bashi. Malam ya ce wa shi ma ƙarya yake, saboda ai shi ba ahad ne, bai ba da shaida ba. Shi da waye annabi ya zo ba su? Tun da sahabi bai da shaida, to shi ma waye shaidar sa? Kaga yanzu sai hankalinsu ya tashi, suka tashi tsaye suna ta surutu saboda an taɓa Shehu Tijjani. To bari ku ji matsayin su a gurin, matsayin shi a gurin su. Suna ce Shehu yana cewa wa annal fadla, yana cewa wa annal fadla biyadillahi, falala a hannun Allah take, yu'tihi may yasha'u, Allah yana bayar da ita ga wanda ya so. Wa aqulu lakum inna maqamana, kuma Shehu Tijjani yana cewa lallai ina ce da ku muqamin mu inda Allah, a gurin Allah, fil akhirati, a gurin alahira, la yasiluhu ahadun min al awliya'i. Muqamin Shehu Tijjani babu wani daga cikin waliyan Allah da ke kai wannan matsayin, wala yuqaribuhu, kuma babu mai kusantar ma matsayin da Shehu Tijjani ke kaiwa a ranar lahira, la man sagura wala man kabura, cikin manya ko ƙanana. Wa anna jami'al awliya, ice dukkan waliyai, min asirin sahabati, daga zamanin sahabbai, ilan nafhi fi suri, laysa fihim may yasilu maqamana wala yuqaribuhu. Tun daga lokacin da wato ainihin aka wato ainihin yi busa, wato babu wani sahabi tun daga wancan zamanin har zuwa lokacin da ai busar Kowa ya mutu, to babu wanda ya samu wani makami wanda ya kai nashi, wala yuqaribuhu, ko ya kusanci ma nashi. An gane ko? Walam aqul lakum zalika hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallam ta haqiqan. Ice ban gaya muku wannan maganar ba sai da na ji ta daga annabi. Ka ji fa, ka ji tataccen makareci, wai sai da ijiyo ta daga annabi kai tsaye. Ita ma wannan magana tana cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, gashi a gabanmu. In ka duba babul khamis, alfasalin rabe, zaka samu wannan maganar a cikinta. Wai daga manzon Allah ya ji annabi ya gaya mai, wai shi yana gaba da dukkan sahabbai, duk wani waliyi tun daga zamanin sahabban annabi har zuwa yau, ko har zuwa lokacin da ai busar ƙaho kowa ya mutu, to shi yana gaba da su baki ɗaya. To wannan magana ina shaidar ta? Yana da shi da waye annabi ya gaya musu wannan maganar? In dai ba makareci ba ne, in dai ba makareci ba ne. To shi da prof da yaran prof da suke ta wannan hayagagar duk fa sun yadda ita Salatul Fatih sai da a shekarar 1000 da wani abu bayan mutuwar annabi, sannan wanda ya zo da ita ma uwar shi ta haife shi. Duk sun yarda da wannan. Kuma wanda suke wannan maganar sun fa yarda shi wanda ya kawo ta fa, shi fa ahad ne, babu ko matar shi bata ba da shaidar eh tana nan annabi ya zo ba shi ba, ko matarsa ko ƴaƴansa, shi kadai ne. To amma shi sika ne, shi amintacce ne, shi adili ne. Amma sahabban annabi da suka ruwaito hadisai ɗaiɗaiku su ne akwai zato a kansu, su ne akwai zato a kai. Amma ku shehunanku da aƙidar ku babu zato a kai. Ai bai kamata a ce in wani ma zai fito da wannan maganar a ce ku ne za ku fito da ita ba. Ku da komai ma hujja ne a addinin ku. Shehun wannan zamanin ma fa yana iya kwantawa bacci ya ce an mai wahayi. Ba ma fa wancan ɗin ba fa, na waɗannan zamanin ma kawai yana iya kwanta bacci ya ce da an umarce ku da kaza. Shehu nawa aka yi kawai sai ya zo sai ya gama wa'azi ko taro sai ya ce nan rabin ya ba ku aljanna, nan kuma ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Uban waye gaya mai? Shi uban waye ba shi garantin? Nawa aka yi? Ku da gaba ɗaya ɗari aƙidar gaba ɗaya zunzurutun ta ɗungurin gwamnata an gina ta ne akan ƙarya da zato. Babu wani abu da yake tabbas gabaki ɗaya akan aƙidar. Na taɓa jin Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa, ya ce kai akwai fa zaton ma shi kanshi Tijjanin ma babu tabbacin ma an yi shi a duniya. Shi kanshi zato ne, zargi ma ake, saboda babu wani rubutu da ya tabbata cewa nashi ne, sai dai yaransa ko a ce ɗalibansa. Shi dai babu wata shaida tabbatacciya qat'iyyin thubut ɗin da suke faɗa, to babu wani dalili yanke kai tsaye da yake tabbatar ma da akwai shi. In ma akwai shi dai makareci ne. Kuma wallahi tallahi babu yadda za a yi a ce da sunan addinin musulunci ka yadda da maganar Shehu Ahmad Tijjani, amma sahabban annabi da ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba a Ƙur'ani, annabi a hadisai barkatai ya faɗi adalcinsu da sikarsu, su mu ce nasu zato ne, babu tabbas a kai, amma kuma waɗannan nasu su kuma tabbas ne. To matsalar shi ne dama kaga yanzu da a fara taɓa shi Tijjanin, kaga sun fara har zuƙowa. Wallahi matsalar su ba wai annabi ba ne, matsalar su mun sha faɗe ba wai matsalin annabi da darajar annabi ba ne, matsalar su shehunan ne. Wato duk abin da ake ana taɓa sahabbai da hadisan annabi, wannan ba damuwar su ba ne. Amma yanzu tun da malam ya ba da misali ƙarara da Salatul Fati da Shehu Tijjani cewa ƙarya ne, maƙaryata ne, su ne zato. To yanzu an zo gurin da wai ba sa iya ɗauka, wai an zo gurin za su yi cin mutunci, za su yi zagi, za su taɓa girmansa, suna ganin mutuncinsa, suna ganin waye. A maganar banza ce, maganar banza ce kake yi. To ku taɓa shi, ku taɓa shi, mu kuma mu taɓa Shehu Tijjani. In baka ganin mutuncin Malam Ahmad, mu kuma ba ma ganin mutuncin Tijjani, mu kuma ba ma ganin mutuncin Inyasi. Mu waɗannan duk a gurin mu tantiran maƙaryata ne, maƙaryata ne da suka yi wa Allah ƙarya, suka yi wa manzon Allah ƙarya. Kuma a gurinmu ba su da bambanci da ɗagutai waɗanda ake bauta koma bayan Allah, dan sun yi zo da addini ne wanda ya saba wa Allah, ya saba wa na manzon Allah. Suna da'awar abin su duk da su da shi ya fi na Allah, ya fi na manzon Allah. Ita Salatul Fatih ce aiwa ake tafi ta annabi, Tafi salatin Annabi. Ita Salatul Fatin cewa ake tafi Alƙur'ani. Ɗahir Bauchi ya faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ku da yawan ku kun maimaita cewa wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya yana daidai da wanda ya karanta Ƙur'ani so 6,000. Salatul Fati Tijjani a saukarwa, Ƙur'ani Muhammadu Rasulullah aka saukarwa, amma ka yadda tafi Alƙur'ani so 6,000. Kai, wannan duk ba zato bane, wannan duk ba renin wayo bane, sai dan an taba Shehu Tijjani. Waye Shehu Tijjani? To mun faɗa abu uku, ku bari gobe ma za mu ƙara wasu. Allah ya sa mu dace. Eh.